Uwa ce ta tashi ta je gidan wata ta yi aure. Ta je gidan wata ta yi aure, ta same ta a gidan ta yi aure. Haka ne ko? Bayan kin same ta a gidan ta aure, kin ga gida, kin ga duplex, kin ga motoci, kin ga miji haɗaɗɗe ya fito ya zan baku kyautar 100,000, kaza kaza, hankali ki sai tashi. Oh, Allah sa su Maryam a danshin yaran mu. Allah sa su a danshin su, kin ji ko? Kin ga ko? Hankali ki ya fara koma haka, kin samu da zai biyo baya? Idan Allah ya karɓa addu'a, mala'iku suka amsa. Allah ya saki a danshin ta, sai a samu ɓarawo ne ko ɗan luwaɗi ko ɗan kidnapping. Kin ga addu'a yayi ko? Baki yadda Allah ne ya bata mijin aure na Garba. Baki yadda Allah ya baki mijin aure na Garba, sai kika ce tunanin Allah ya sa mu a danshin ku. Danshin kenan ai. Ke kin ga abin da yake zahiri, baki san abin da yake ɓoye ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Kin ga na zahiri, baki san na ɓoye ba. Wannan shine masifa. Ya kamata mu gane wannan. So salon addu'ar mu, ya kamata mu canza salon addu'a. Mu san cewa addu'a Allah ne yake karɓa, Ubangiji ne shi zai baki ninki bai ninki inda baki zata ba. Mun gane wannan? Allah zai buɗa miki ya baki, Ubangiji ne shi zai baki inda baki zata ba. Amma yau idan kina tunanin riban da zaki samu a auren, sai Allah ya jarabce ki je ki samu riban da zaki kuka da shi da na sani. Riban da ba za ki iya fita ba. Riban kwaɗayi da zai haifar da masifa. Yanzu yara nawa ne aka same su? Me aka same su? Yarinya ne aka aurar da ita. Miji yana luwaɗi da ita. Idan ta ce za ta faɗa, zai ɗauko kuɗi lori sai ya bata. Ba kwaɗayi ba? Sai da duwawu ya cinye, tsutsa ya fara fita kafin aka gane, an kai ta asibiti, kafin ta ankara ta mutu. Cikin tarbiyyar yaranmu da muke lalatawa yanzu a cikin tarbiyya, akwai matar na sani, lecturer ce, tana Kangere. Mun program da ita Suna TV, ba na mantawa. Lecturer ne take Gangare. Tace tana lecturing a class, za ta ga yarinya ta zo, ba za ta zauna ba, ba ta iya zama, ta tashi haka, ta tashi haka. Ta tashi haka, ta wata ta kira ta ce, "Ni kan me yake damun ki ne? Me yake damun ki? Gaya mun me matsalar ki ne." Sai ta ce, "A'a, zan yi magana da ke mommy, amma mu je office ki daga ni sai ke." Suka je magana, ta fito ne pampers ne a duwawunta, tsutsa ne yake fita daga duwawunta. Ta yi ta ce, "Wa ya sa miki wannan?" Ta ce mata me wanda aka bar su mai aikin gidansu ne ya fara lalata ta haka. Za ta iya lalata ta gaba, za ta iya ta baya, har aka zo wannan stage din. Ƙarshe mutuwa ta yi. Mutuwa ta yi. Ba shi ne san abin duniyan ba? Kina ganin mutum, baki tunanin cewa Allah ne mai bayarwa, mai hana, mai azurta, mai talauta, Ubangijin da ya sa bisa dukkan komai da kowa. Sai ki duba tarihin maka ba ko ma gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na rantse miki da Allah, kina buka sai ki bacci lafiya, wanda yake cikin duplex bai bacci ba. Bai bacci ba. Kina so a ganki a biki, ke yar wani jikan wani, kin karbo bashin gwal, kin karbo bashin zani, kin karbo ke ne yancin yawaras. Yancin yawaras kar ya balance ba, su ne yancin yawaras din ai. Eh, kin je kin tara, kin zo kin tafi. A irin waɗannan yanayin da muke tafi, to shine masifar yake bibiyan mu. Masifar yanzu yake bibiyan. In aure zai zama business, a ce za a yi mu'amalan aure da ke, kina tunanin me zai baki, kina tunanin me zai samu, kina tunanin ya zaki, to akwai matsala.